Kwanan nan kawai wani malami shugaban masu ƙarya suna na Nijar kawai ya fito ya ce wai ina nan na ce zan zo Nijar, saboda haka hukuma ta yi ƙoƙari ta hana ni.
A dai kuna ji gaskiyar magana ce ta
Kuma a duniya ni ban taɓa tuno ma zuwa Nijar a wannan tsakanin ba sam sam.
A cikin tausassar murya, wato wannan malamin wannan da kuka fi sani da Masussuka ya ƙaryata wasu mutane, wasu malamai a Nijar, inda ya tona asirinsu, ya ce shi bai ce zai zo Nijar ba, kuma shi bai yi wannan magana da wani akan cewa zai zo Nijar a kwanan nan ba. Kafin mu kawo muku bidiyon, yadda ya kamata ku mana share ɗin wannan bidiyon, saboda akwai mutane da yawa a Nijar da suke da ba su fahimci abin ba, suke ta yaɗa zancen ƙarya. Shi yasa muka zo za mu fayyace muku biri har wutsiya, kuma za mu gaya muku irin abubuwan da suke wakana a kan zuwan Sheikh Masussuka Nijar, inda muka ga mutane da yawa, musamman ma 'yan social media, sun fito suna ta ba masu ba masu ya zo, kar ya zo, har ma da Peace Ambassador mun ga ya saki wani bidiyo akan cewa to an ce kar ya zo, an ce kar ya zo, shikenan ma ba zai so ba. Irin waɗannan maganganu ya kamata mutane su tsaya su dinga fuskantar shin menene yake faruwa kafin a yanke hukunci. Kana da hankali, kana da tunani, ka tsaya ka soma jin abubuwa daga ɓangare guda biyu, ba wai daga jin ɓangare ɗaya ba ka ce za ka tsaya ka yanke hukunci. Inda duk bidiyon da na ci karo da shi akwai wani mutum ɗaya zuwa biyu a Nijar, su ne na ji sun yi magana ta hankali, inda suka ce kowa yana da damar ya yi addinin da yake so in dai bai wuce ƙa'ida ba kuma bai taka dokar. A inda Yahaya Sheikh Masussuka ya ƙara da cewa shi Nijar ba yanzu ya fara shigar ta ba, amma wasu malaman ba su sani ba ma shi ba yanzu ya fara shigar ta ba, inda ya ƙara da cewa shi bai ce zai zo Nijar ba, kawai wani malami ne kawai saboda mafarkinsa da yake yi maybe shi ne ya zo da wannan labari, amma shi ba wanda suka yi alkawari, kuma shi bai ce zai je Nijar ɗin ba, ballantana a ce zai je Nijar. Kuma ma in ma zai je Nijar ɗin, shi ba tun yau ya soma zuwa Nijar ba. Nijar yana zuwanta, ya yi hira, ya yi wa'azi da yawa, har ma inda ya lissafo gidan rediyon Nijar, ya ce duk ya yi hira a cikinta. So ba yau ya saba zuwa Nijar ba da za a zo a dinga maganganu akan haka. Inda ya ƙara da cewa shi ba wani abu yake buƙata ba, zaman lafiya shi ne, amma ko yau ya ga damar zuwa Nijar zai cika ƙa'idoji kuma ya je Nijar. A shi yasa a koda yaushe muke gaya wa mutane ya kamata duk irin waɗannan abubuwan a tsayar da su. Najeriya da Nijar ɗai uwa ɗaya uba ɗaya ne har yanzu kuma har gobe, akwai cinikayya, akwai auratayya da sauransu. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke bayarwa?